Jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da wani babban mawaƙi wanda suke tashi a wannan zamani. Ba wani ba illa Sadiq Saleh. A yanzun nan za mu gabatar muku da shi. Barka da zuwa, Sadiq.
Barka dai.
Mun gode sosai kuma da amsa goron gayyatar mu. To, maganan farko, ko in ce tambaya ta farkon da masoyanka suke so su sani shine, Sadiq ɗan Kano ne ko ɗan Maiduguri ne?
Sadiq ɗan Maiduguri ne.
To, masha Allah.
Haifaffen Maiduguri ne.
Masha Allah. Za mu so ka fara buɗe mana wannan show ɗin da bakandamiyarka. A cikin waƙoƙinka, wacce ce bakandamiyarka?
To, kusan zan ce duk waƙoƙina bakandamiyata ne, sai dai akwai wanda kamar duniya ta sanni da ita, aka fara sani na da ita.
Haka.
So kamar waƙar Abin Ya Motsa, so yana ɗaya daga cikin waƙar da duniya ta fara sani na da ita.
Haka. Ko za ka rera mana kaɗan daga ciki?
Abin ya motsa yana dukan rai, iya bakin ganga soyayya ce.
Ta, mun gode sosai. Amma kuma ka san kowace waƙa akwai wanda misali al'umma suka fi so. Wacce ce kake tunani masoyanka suka fi karɓa?
Eh, gaskiya a halin da ake ciki yanzu Mai Kishi Na ne.
Ko za ka iya rera mana baiti kaɗan daga cikin Mai Kishi?
Kun ga ina jin daɗi, ina jin daɗi, na samu muradin raina, tana kishi na ni dai. Ke ma kenan.
Gaskiya ne, to mun gode sosai. Lokacin da ka shigo harkar waƙa, na san ka baro Maiduguri ne ka zo Kano. Waye ya fara karɓan ka?
To, a gaskiya dai ba barin Maiduguri na yi ba. Tun da na fara waƙa kawai ina da shigowa Kano in yi waƙoƙina sannan in sake komawa gida. Saboda a can gida na koyi kiɗa, akwai mai gidana ana ce mai da Fad Adam D Danja. So shi ya koya min kiɗa a can, Allah ya ji ƙansa.
Amin, amin.
Yeah. So a can na koyi kiɗa, na koyi harkan production. So idan na tashi sai in shigo nan Kano In yi aiki na sai in koma gida.
Sai ka yi aiki.
Amma wanda na fara haɗuwa da shi a nan shine Hussaini Danko, daman kuma shine favorite mawaƙi na.
Masha Allah.
To, da na zo a studiyonsa na fara sauka, kuma har muka zo muka saba da ƙanin shi, wato Musa Danko kenan, wanda shine ma producer na a yanzu. Yeah.
To, masha Allah. A cikin definitely idan ka baro daga inda kake ka shigo inda ya zama maka kamar baƙon wuri, wasu irin matsaloli ka fuskanta a wannan lokacin?
To, gaskiya akwai, idan ka shigo waje, musamman wajen mu'amala da mutane, to yanayin kowane society da irin yadda suke mu'amalar su. So lokacin da na shigo akwai irin mutane da na harhaɗu da su. So a yadda ni nake gudanar da rayuwata, to ba haka wasu suke gudanar da rayuwarsu ba. To ni ina ganin yadda nake yi haka kowa yake gudanar da rayuwarsa. To gaskiya wannan abin ya bani matsaloli sosai, wanda sai daga baya na hankalta na gano ya zan yi in yi mu'amala da mutane.
Yaya kai kake kuma yaya kai expecting ka ga wasu?
To, like kamar yanzu duk yadda zan yi ni mu'amala ta da mutum, I'm straightforward. Sannan idan mutum ya mun abu, abin da ban ji daɗinsa ba, kai tsaye ina zuwa in same sa, wani abu kaza ban ji daɗinsa ba ko da sauransu. To akwai wanda zaka zo kana mu'amala da su, gashi mutum bai son ka amma kuma yana mu'amala da kai. To wannan shine abu na farko da na fara mamaki, shin ya za a yi baka so na kuma kana mu'amala da ni?
kuma kana
To wannan abin ya koya min karatu sosai.
Gaskiya ne.
Gaskiya, dan akwai mutane da dama wanda na haɗu da su da irin wannan halin da gaskiya na yi mamaki. To amma kuma kamar ilimi ne, haka rayuwar take.
Gaskiya ne.
To wannan shine.
Haka ne. Kuma ka san wani lokaci idan ka samu wannan bad experience, akwai good experience kuma a gefe.
Sosai.
Wani irin abu ne na farin ciki lokacin da kake barowa Maiduguri ka shigo nan, da misali ka gani wani abu misali da baka yi expecting ba amma sai aka faranta maka rai?
Gaskiya na haɗu da mutanen arziki sosai waɗanda kuma suka mun kara sosai, suka ɗauke ni tamkar ɗan uwansu na jini. Wadda da zarar na ɗan yi wani abu da ma Ni nake tunanin daidai ne a wajena, sukan iya kira na su ce min, "Sadiq, abu kazan nan ba daidai ba ne." Ko da ko ba zan ji daɗin sa ba, za su iya faɗa fita su gaya min su ce abin nan fa ba daidai ba ne.
Haka.
Ka gyara. Sannan kuma idan wani abin ya shige mun duhu, ina iya in kira su in ce musu, da Allah, abu kazan nan ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Sannan kuma suna iya nuna min hanya su ce min abu kaza da kaza, abu kaza shi za a gyara sai.
Kaza
So na haɗu da ire-iren mutanen nan sosai shi ma.
Na gane. Yanzu misali, yawanci mawaƙa kowa zai zo yayi waƙa, amma kai misali waƙarka, wani irin saƙo kake so ka isar a waƙoƙinka?
To. Kusan zan ce yawancin waƙoƙi na waƙoƙin soyayya ne. Sannan gaskiya da nan aka da a nan na fi ƙarfi. Duk waƙoƙina yawanci waƙoƙin soyayya ne, amma ina iya taɓa wasu ɓangarori irin waƙoƙin biki haka, sannan waƙoƙi na faɗakarwa duk ina yin su, amma dai na fi ƙarfi a waƙar soyayya gaskiya.
Kamar? Menene yake faruwa da waƙoƙin siyasa ko baka da ra'ayi? Amma kafin nan za mu je mu dawo.
Babban abin da ke mai da mu baya dangane da ayyukan ci gaba a ƙasar nan shine dukkanin ayyukan da wata gwamnati ta fara, wacce ta gaje ta idan ta zo sai ta yi watsi da su. A yanzu haka ina tsaye a ɗaya daga cikin irin ayyukan da tsohuwar gwamnati ta fara su, wanda gwamna Uba Sani yake ci gaba da ɗorawa.
Ya kau da kai da duk wata badakala da basussuka da aka tara wa jihar Kaduna. Sannan ya ɗaura akan wasu ayyuka na gwamnatin baya da aka fara ba a ƙarasa ba. Hatta ayyuka da aka yi watsi da su, gwamna Malam Uba Sani ya ɗauka ya ce zai iya.
Yadda mai girma gwamna Malam Uba Sani ke ƙaunar ilimi ba zai misaltu ba.
A cikin shekaru 2, ya gina manya da ƙananan makarantun sakandare har guda 62 a garuruwa daban-daban.
Sannan kuma mai girma gwamna Uba Sani ya gina sababbin ajujuwa kimanin 2,300 a makarantu daban-daban.
Aka kuma gyara wasu sama da 700 waɗanda suka lalace. Haka zalika an wadata makarantun jihar Kaduna da kujerun zama da kuma na malamai.
Don samun yanayi mai kyau wajen koyo da koyarwa. Haka kuma an gina banɗakuna aƙalla 1,000, sannan an gina bohol-bohol sama da guda 50 a makarantu daban-daban.
Gwamna Uba Sani a shirye ya zo, shi yasa ayyuka suke samuwa a cikin sauƙi har al'umma suna mamakin irin ayyukan da gwamnati ta yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Idan muka koma ɓangaren noma kuwa, manoma sama da 40,000 ne suka rabauta da rabon taki da aka yi, iri, injinan noma da sauran kayan amfanin gona da aka samu.
Domin kuwa mai girma gwamna ya raba tirelolin taki sama da 500 ga manoman jihar Kaduna.
A ɓangaren kasuwanci kuwa, gwamna Uba Sani cikin hikimominsa ya janyo manya-manyan 'yan kasuwa na gida da na waje.
Mutanen jihar Kaduna hakika sun gane mai girma gwamna Uba Sani lalle masoyinsu ne. Shi yasa suke cincirindo a duk inda aka ce ga Uba Sani da nuna masa goyon baya da kuma mai da bikin soyayya.
Mai martaba, mai martaba.
Jadida.
Rakiya ce.
In za a lala harkar nan so 10, yau fa ni ke da nasara.
In kana cin kuɗin caca hawan ƙarfi kake ji.
Barka da yamma. Barka da yamma baba.
Kai. Astagfirullah, astagfirullah. Karatun nasara yake.
Ina roƙonki ki fita daga rayuwarmu dan Allah.
Inna lillahi wa inna
Ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwa?
Lafiya? Har an gama ne? In ban da iskanci wai sai a ce wani in tuɓa riga in kwanta, wallahi ni ba zan ci amanar aure ba.
A sakamakon gwajin da muka yi wa Murjanatu ya nuna mana cewar tana ɗauke da cutar kansar mama.
In ka ita Allah ya tsinan albarka. Ka ce za ka cire wa matata mama guda biyu? Daidai ki da an cire maka ƴaƴan maraina.
A san me abin da za a yi.
Ta ci kaddara kenan.
Ta taɓa samun ciki?
Ko watan wata ba za ki ba.
Kaddara, zalunci da ko sun yi katutu, sun yi ɗaurin da baibayi.
A kira min inna ta, mutuwa zan yi mai ban kwana.
Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na.
Ki sani wannan yarinyar amana ce a gare mu.
Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya.
Mu a ƙauyen nan aure muka sani ba soyayya ba.
Kan me zaka je ka ɗauko mana ƙanwa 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 bayan su Indo ka kawo mana ita ka ce wai kishiya?
Aure kamar na yi shi na gama.
Wannan a turance shine muke kira child abuse, ma'ana cutar da ƙaramar yarinya kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku inna.
Babu asibiti a wannan ruga, babu makarantar boko, amma fa en mari islamiyya guda gotel.
SYC Multimedia Limited ke gabatar muku da shirin Al'ummata.
Ina cikin matsala ina da shawara.
Yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma babu ciki, ya za a ita ce tana da shi?
Makirci ne kawai naku na mata.
Ni za ki tona wa asiri? Billahi lazi ne na dama aurenki. Ungwana, na sake ki.
Ni Garbati dan gidan Gamandi. Na saki yar ku saki uku.
Kamal ya cuce ni. Yaya zan yi da 'ya'ya biyu?
Wallahi za mu yi iya ƙarfinmu har sai mun ƙwatar wa 'yarki haƙƙinta.
Ina matsayin mijinki kike min wannan ansar?
Mijin da da shi da babu duk ɗaya ne a gurina.
Barin gaya miki, enough is enough.
Wallahi ka kiyaye ni.
Sanin kanka ni ba ɓarauniya ba ce, amma ka ɗaura min sata a cikin gidan nan.
Ki ɓata min suna, ki tozarta ni a gaban mutane, ki nuna ba ni da daraja.
Wallahi sai na kashe ka!
Labari Hadiza Aliyu Gabon.
Shehu Afra fyaɗe.
Al'ummata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsara labari Saddiqa Habib Abba.
Me yake faruwa ne?
Al'ummata. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Gumzak tare da haɗin gwiwar MSL Gashash.
Wallahi gara ta mutu kowa ya huta. Imana kin ga ana huta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Barau! Barau! Barau, yaya magana? Wa zai bani kuɗi na?
To jama'a, barka dai da dawowa. Ka lissafo ka ce kana taɓa waƙoƙin biki, kana taɓa na soyayya, amma kuma ban ji ka ambaci na siyasa ba, ko baka da ra'ayin yin waƙoƙin siyasa?
Bata kama ba ne.
Ta.
Bata kama ba ne kawai shi yasa.
Me yasa mutane suke tunani kamar waƙar ka na Abin Ya Motsa kamar akwai batsa a ciki?
To gaskiya dai ba waƙar batsa ba ne, sannan kaman shi mawaƙi lokacin da zai ƙirƙiri waƙa kawai zuwa masa take. To yadda dai take zuwa haka ta zo min, kuma na ji kalmar ta zo sabuwa, so bari in zauna in yi shi. Kuma da na eh.
Amma me za ka gaya wa mutane da suke tunani kamar
Batsa ne? Gaskiya ba batsa ba ne. Saboda in zaka ji waƙa daga farko farkonta har ƙarshe, babu wani abu da ya alaƙanci batsa in ba wannan kalmar da wasu suke tunanin cewar batsan ba ce.
Haka.
Yeah.
A wani yanayi waƙa take zuwa maka? Kana zama ne ka rubuta ko kawai akwai wani yanayi misali da kake ji, okay, yau ina so in yi waƙa, sannan kuma ta zo kaina?
To gaskiya idan kamar yanzu kamar kari ne, karin waƙa ce za ta zo min, ta fi zuwa min yayin da na tashi daga bacci.
To.
Amma kuma in zan yi waƙa ni ban san wani mood ba, kawai in dai zan tashi yin waƙa kawai yin ta nake.
An ce duk waƙoƙinka matan da suke ciki ko macen da take ciki ita take ɗaukar nauyin waƙar, ta biya kowa, sannan kuma sai ku yi waƙan tare. Ya abin yake?
To wasu daga ciki dai.
To.
So wasu daga ciki, like kaman kin gani idan zan saki waƙa ina promoting sosai gaskiya. Ina nutsuwa, ina kashe kuɗi sosai wajen promoting ɗin waƙoƙina. Sannan kama daga audio har wajen tallata su a TikTok da sauransu. To idan waƙa ya zo ya samu karɓuwa, so dole akwai wadda za ta iya zuwa ta ce ma wane ni fa ina ra'ayin waƙan nan. So idan na ji na ga eh zan iya yin aikin da ita, so za ta iya ɗaukan nauyi maybe ko ta ɗauki wasu ɓangare daga cikin aikin. Tunda kaman in zan yi aiki gaskiya high budget yawanci nake yin ayyukana. To wasu ayyukan kuma ni nake ɗaukan nauyinsu.
Ya kuke samu ku yi generating wannan kuɗin bayan kun gama videos ɗin? Kuna samun yanda kuke so, kuɗaɗen ku yana dawowa, ko kawai kuna yi ne?
To an ce abu mai kyau shi yake sai da kansa ko? To idan kai abu mai kyau mutane suka karɓa, wani platform ɗin muke biyan mu, wani kuma ba platform ba ne. Amma kamar yanzu da zamani ta sauya, za ki ga platform tana ƙoƙarin biyan artist ɗin sosai, ba kamar da ba da za ka ɗora waƙa ko kuma in ce in ka saki waƙa ba wani hanyar samu, sai dai misali kamar sai da cassette ko wani abu.
Ba wani
To yanzu kin ga an samu ci gaba, ko da ka saki waƙar ka normal platform ɗinka za ta rinƙa kama kuɗi.
Na gane.
To shine.
Sannan kuma ina da tambaya. Me yasa mata ne suke ɗau nauyin waƙoƙinka? So ni a tunanina ina ga me yasa kai ba za ka ɗauki nauyin waƙoƙinka sannan ka ɗauko jaruma ka sata a ciki? Ya zama kenan Ko ma mutum bata cancanci ta hau waƙan ba, in dai za ta ba da kuɗin a yi producing ɗin waƙan, shikenan za ta iya ta mallaki waƙan?
So gaskiya ba wai ko bata cancanta ba. Wani lokaci ina duba cancantan kamun mu ɗauki bidiyon waƙa.
Na gane.
Sannan kuma yawanci waɗanda suke zuwa su ɗauki nauyin bidiyon ba wai completely suke ɗaukan nauyin bidiyon ba.
Na gane.
Kuma akwai waƙoƙin da ni nake ɗaukan nauyin su. Yanzu kamar Ko Wuya Ko Daɗi, wanda muka yi da Fati Nijar. Ni na ɗauki nauyin bidiyon complete. Na kira kuma jaruman da nake so, muka zauna muka ɗauki aikin. To suna ɗaukan nauyin aikin ne like idan ni ma na ji a raina na gamsu cewar eh, wace fa za ta iya ba da abin da ya dace a bidiyo na, so ina iya amincewa ta ɗauki nauyin kuma sai a je a ɗauki bidiyon.
In aka gama, misali aka samu kuɗi, kuna rabawa ne 50-50 ko kuma kawai komai a hannunka yake, ita dai ta yi ne saboda suna?
Yawwa. Kin ban amsa.
Ta yi ne kawai saboda ta yi suna. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barka dai da dawowa. An ce kana soyayya da mata jarumai guda uku. Ko guda huɗu ne? Ko za ka iya faɗa mana ko waye su?
Wai da gaske? Ni ma yanzu nake jin su.
Sadiq. Sadiq.
Ni ma sai yanzu nake jin su.
To, babu soyayya tsakaninka da su.
Gaskiya dai.
To, ko za ka iya irga mana waƙoƙin da mata da suka ɗauki nauyi a cikinsu, ko za ka iya faɗa mana sunayen matan da suka ɗauki nauyin wasu daga cikin waƙoƙinka?
Kun ga akwai Asmi Wakili, shine Abin Ya Motsa. Sai kuma Mai Kishi Na, Ruki Alim kenan. Then wace waƙa ne? Akwai wata waƙa ta Fuskar Ƙwandala. Halima. Yeah.
Ko a ciki ne suke?
Da dai sauransu. Eh? A cikin su?
Tambaya kawai nake yi. Sannan kuma a cikin jaruman da ka sa a waƙoƙi, wasu mata ne ka taimaka ba tare da sun ba da wani gudunmawa ba, kawai dai ka kira su ne, ka sa su a ciki kuma waƙar ta ɗaukaka, aka san su a dalilin wannan waƙoƙin nan?
Akwai Asiya, Asiya Muhammad, wadda na sata a So Yayi Min Rana. Wannan So Yayi Min Rana tun daga So kin ga na sata.
Na gane.
Sannan akwai dai, kin san waƙoƙin ne Da yawa ya.
Suna da yawa. Kwanakin baya akwai wata waƙar ka da ta yi hit a social media da kai da Maryam Booth. Ya kai ka samu Maryam Booth a wannan lokacin?
Gaskiya ne. To gaskiya akwai wani ana ce masa Gwammaja, eh, Gwammaja Amin. So shi ne lokacin da za mu yi aikin na ce masa ita nake so zan sa a wannan bidiyon, da Allah ya za a iya haɗa ni da ita. To sai ya zo ya haɗa ni da ita a waya, muka yi magana, ga shi fa ina so zan yi waƙar nan da ita. Sannan muka zo muka sa date da ranar da za ta shigo. Don ranar da za a yi shooting ɗin ma an samu matsala, don mun yanka ticket ɗin daga Abuja zuwa Jos. Aka zo aka yi cancel. Dan ina ga lokacin eh, sai da muka ƙara jirawa washe gari aka iya A Jos muka yi.
Sai da aka jira. A Jos kuka yi shooting ɗin kenan.
To haka dai aka samu aka yi.
To alhamdulillah. Menene babban burinka ka ga cewa wannan masana'antar da kake ciki, menene burinka game da ita?
To, burin suna da yawa, amma a kullum ina so a ce harshen Hausa ya ƙara bunƙasa fiye da haka, ya tafi inda ba a yi tunani ba. Duk da akwai wasu hanyoyi da suna da matuƙar wahala kan a kai wannan gurin.
Haka.
Amma ina da burin haka, kuma ina fatan ba ni kaɗai ba, da sauran 'yan uwana mawaƙa mu kai wannan abin inda ba a yi tunani ba.
Kai a matsayinka na mawaƙi, wani gudunmawa ne kuke badawa wurin ganin cewa harshen Hausa ta bunƙasa?
To, yanzu kin ga kamar zamani da muka zo na platforms, akwai irin su Audiomack, Spotify da sauran dai platforms na ɗora waƙoƙi. Da idan aka zo za a duba a top 100 na waƙoƙi misali ko a Audiomack, ba za ki ga waƙar Hausa ko ɗaya ba. Sai dai ki ga waƙoƙi ko na 'yan kudu ko na wasu ƙasashen. To yanzu kin ga an samu canji gaskiya, waƙoƙinmu suna shiga wannan top 100 ɗin. Dan ina ga Mai Kishi Na, lokacin da muka saki official video sai da ya tafi a hash ina ga top 3 A top 100 music video daga waƙan Zinoleesky ko sai Young John sai waƙata.
Ban ma san su ba.
Yau to sai waƙata. To kin ga sannan a Audiomack sun shiga wurare da dama gaskiya. A Saudi Arabia tana hash number 25, da su Los Angeles da dai sauran ƙasashe. To kin ga alhamdulillah abubuwa suna tafiya yadda ake so.
An samu
So idan muka ƙoƙarta da kuma taimakon magoya baya, insha Allah za a kai inda ake so.
To jama'a, za mu je mu dawo. Barkanmu dai da dawowa jama'a. To Sadiq, yawanci wasu mawaƙa za ka ji mutum ya ce inda yake samun matsaloli musamman gurin waƙa, wani zai ce maka matsalan da ya fi samu wurin rubutu, wurin kiɗa, wurin kaza, wurin haɗa sound ko wani abu haka. Kai a ina ake samun matsala idan ka tashi za ka yi waƙa?
To, ni gaskiya wajen rera waƙa ba matsala ta bace. Ina iya yin kiɗa guda biyar, in yi kiɗa in goge, in sake in goge. Ni kiɗa ke ɓata min lokaci. Inda kin gani ma music producer ne.
Haka.
Ya to ina iya in dai bata kwanta min ba, kai wani lokacin ina iya haƙura da kiɗan nawa in tura wani ya yi min.
Na gane.
To gaskiya kiɗa ya fi cin min time sosai.
Baka wahala.
Ya.
To alhamdulillah. To yanzu wani irin kuskure ku mawaƙa, musamman mawaƙan yanzu, kuke yi a waƙoƙinku? Kuma wace irin gyara za ku iya yi?
To, akwai kuskure biyu dai wanda ni zan iya cewa ake samu. Kuskure na farko, a mu mawaƙa na yanzu gaskiya ba mu fiye nutsuwa mu ce bari mu zauna mu yi waƙa mai ma'ana wanda za a ce masu sauraro ba a ce ba yanzu ba, ko da zuwa gaba mutum ya zauna ya saurari waƙoƙinka ya ji cewa eh, gaskiya wane ya faɗi abubuwa masu ma'ana a cikin waƙarsa. Yanzu majority mawaƙanmu mun fi damuwa da kawai mu yi waƙa ta yi trending.
Haka.
To wannan shine matsala na farko. Sannan matsala na biyu, mawaƙanmu yanzu majority ba su damu da su tallata muryarsu ba, sun fi damuwa su yi waƙa da mace su tallata muryar macen. To gaskiya wannan shine matsalolin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya.
To wacce hanya za a bi don ganin cewa kun magance wannan?
Shine a gyara.
A gyara. To jama'a, za mu je mu dawo.
Ya ɗaura akan ayyukan da gwamnatin baya ta fara.
Gwamnatin Uba Sani ta saka fitilun tituna masu amfani da hasken rana sama da 5,000 a faɗin jihar Kaduna.
Kuma haka aka sa sola a dukkanin asibitoci.
Haka kuma an saka transformer kimanin guda 50 a wurare daban-daban a jihar Kaduna.
Ya samar da guraren koyar da sana'o'i domin matasanmu su daina zaman banza. Tunanin mai girma gwamna Uba Sani akan harkar tsaro ya faɗaɗa, inda yake karɓar bakuncin wasu daga cikin gwamnonin arewacin Najeriya domin tattauna yadda za a shawo kan harkar tsaro a jihohinmu na arewa. Mai girma gwamna Uba Sani na son ganin zaman lafiya ya dawo a jihohinmu na arewa. Da wannan yake kwana, da wannan yake tashi a kowane lokaci.
Muna roƙon Ubangiji ya cika wa gwamna Uba Sani burinsa da kuma burin dukkan ɗan Najeriya, ya kawo muna zaman lafiya a jihar Kaduna da kuma Najeriya ɗungurungun.
Mun yi ƙoƙari wajen zaƙulo muku kaɗan daga cikin tagomashin da gwamna Malam Uba Sani ya samar a cikin shekaru 2 kacal a gwamnatinsa.
Mutanen Kaduna sun gani kuma sun shaida, sun yaba da Allah ya ba su gwamna irin wanda suke buƙata.
Mai son haɗe kan kudanci da arewacin Kaduna ta hanyar son kowa da nuna adalci.
Allah ya taimaki gwamna Uba Sani.
Allah ya taimaki gwamna Uba Sani.
Allah ya taimaki gwamna Uba Sani.
Ya kuma taimaki jihar Kaduna.
Allah ya taimaki jihar Kaduna.
Allah ya taimaki jihar Kaduna.
Allah ya taimaki Najeriya baki.
Mai martaba, mai martaba.
Jadida.
Rakiya ce.
In za a lala harkar nan so 10, Yau fa ni ke da nasara.
In kana cin kuɗin caca har wani ƙarfi kake ji.
Barka da yamma. Barka da yamma, baba.
Kai. Astagfirullah, astagfirullah. Karatun nasara yake.
Ina roƙonki ki fita daga rayuwarmu dan Allah.
Inna lillahi wa inna
Ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwa?
Lafiya? Har an gama ne? In ban da iskanci, wai sai a ce wani in tuɓa riga in kwanta? Wallahi ni ba zan ci amanar aure ba.
A sakamakon gwajin da muka yi wa Murjanatu ya nuna mana cewar tana ɗauke da cutar kansar mama.
In ka ita, Allah ya tsirin albarka. Ka ce za ka cire wa matata mama guda biyu? Daidai yake da an cire maka ƴaƴan maraina.
A san me abin da za a yi.
Ta ci kaddara kenan.
Ta taɓa samun ciki?
Ko watan wata ba za ki ba.
Kaddara, zalunci da ko sun yi katutu, sun yi ɗaurin da baibayi.
A kira min inna ta, mutuwa zan yi mai ban kwana.
Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na.
Ki sani wannan yarinyar amana ce a gare mu.
Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya.
Mu a ƙauyen nan aure muka sani, ba soyayya ba.
Kan me za ka je ka ɗauko mana ƙanwa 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 bayan su Indo, ka kawo mana ita ka ce wai kishiya?
Aure kamar na yi shi na gama.
Wannan a turance shine muke kira child abuse, ma'ana cutar da ƙaramar yarinya, kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, inna.
Babu asibiti a wannan ruga, babu makarantar boko, amma fa en mari islamiyya guda gotel.
SYC Multimedia Limited ke gabatar muku da shirin Al'ummata.
Ina cikin matsala Yaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma babu ciki, ya za a ita ce tana da shi?
Makirci ne kawai naku na mata.
Ni za ki tona wa asiri? Billahi lazi ne na dama aurenki. Ungwana, na sake ki.
Ni Garbati dan gidan Gamandi. Na saki yar ku saki uku.
Kamal ya cuce, yaya zan yi da 'ya'ya biyu?
Wallahi za mu yi iya ƙarfinmu har sai mun ƙwatar wa 'yanki haƙƙinta.
Ina matsayin mijinki kike min wannan ansar?
Mijin da da shi da babu duk ɗaya ne a gurina.
Barin gaya miki, enough is enough.
Wallahi ka kiyaye ni.
Sanin kanka ni ba ɓarauniya ba ce, amma ka ɗaura min sata a cikin gidan nan.
Ki ɓata min suna, ki tozarta ni a gaban mutane, ki nuna ba ni da daraja.
Wallahi sai na kashe ka!
Labari Adiza Aliyu Gabon.
Shehu Afra fyaɗe.
Al'ummata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsara labari Saddiqa Habib Abba.
Me yake faruwa ne?
Al'ummata. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Gumzak tare da haɗin gwiwar MSL Gashash.
Wallahi gara ta mutu kowa ya huta. Imana kin ga ana huta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Barau! Barau! Barau, yaya magana? Wa zai bani kuɗi na?
To jama'a, barkamu dai da dawowa. Wace sana'a Sadiq yake yi kafin ya fara waƙa?
Sadiq dai ɗalibi ne, kuma tun yana ɗalibi yake son waƙa, yake yin waƙa. Kuma ina gamawa.
Sai ka shiga. Kana yin waƙa ne saboda kawai kana so ka yi waƙa ne, ko kana yin waƙa saboda baka da wata sana'a?
Gaskiya ina yin waƙa ne saboda ina son waƙa.
To. Yanzu misali in ka samu wani aiki wanda zaka samu kuɗi fiye da yanda kake samu a waƙa, zaka iya barin waƙa?
Gaskiya zan na yin waƙa ta.
Akwai lokaci.
Zan na sana'an, amma kuma zan na yin waƙar.
Zaka iya daina waƙa?
In ta kama, saboda lokacin da zan fara waƙa ma ban sani ba.
Haka.
Ya.
Yaushe ne aurenka?
Allah sarki. Allah ya aurar da mu. Wai.
Amin. Zaka iya auren 'yar fim?
Me zai hana in ina son ta tana so na? In mun fahimci juna. Ya. Zan aure ta.
Wani abu ne magoyan bayanka za su yi expecting daga wurinka? Menene albishir da zaka iya ka yi wa magoyan bayanka?
To, ni dai a kullum su dai kullum su rinƙa tsumaye na da fito musu da sabbin abubuwa wanda za su nishaɗantu, su gamsu kuma da abin da zan zo musu da shi.
Wani shawara zaka ba su game da yanda suke kallon ku mawaƙa?
To, akwai waɗanda suke mana kallon mu 'yan iska ne, mu da muke waƙa. Wani kai tsaye ma yakan iya fitowa kawai ya danganta ka da cewar kawai kai ɗan iska ne. Wanda kuma a zahiri inda mutum zai zo ya ga yadda kake rayuwarka, To wallahi in an ce masa ma ga yanda kake ma sai yayi mamaki.
Sai ya yi mamaki. Haka.
To so ni abin da dai zan iya roƙa gurin masoyana shine su ƙara ƙarfafa mana gwiwa, su ƙara ba mu goyon baya wajen yadda muke ƙaddamar da waƙoƙinmu. Kamar yadda na faɗa miki ɗazu cewar muna so mu kai harshen Hausa ta tafi inda ba a tunani, amma kuma dole sai da taimakon su.
Ba a
Kamar yadda yanzu kin ga kamar Spotify da muka ce ana sauraron waƙoƙinmu ta can. To gaskiya idan suka taimaka suka koma can suka ci gaba da sauraron waƙoƙinmu da bibiyan waƙoƙinmu ta can, so gaskiya za mu yi alfahari da hakan sosai.
Ka san duk sabon mawaƙi idan ya shigo, misali, za a ji muryar shi, za a ji shi, amma ba za a gane waye shi ba. Waye fara bayyana fuskanka, wato ta hanyar sa a kafa maka kyamara a yi maka bidiyo na waƙarka?
Wajen kuɗi kenan?
Yes.
Gaskiya ni ne.
To.
Ni na biya kuɗi na na zo na yi bidiyo.
To masha Allah. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Sadiq Saleh a yau. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu kamar yadda ya faɗa, kuma masoya ku dinga biyo su a Spotify, Apple Music da sauransu, inda za ku taimaka musu, inda za a bunƙasa harshen Hausa ta je ko ina a duniya.
Spotify, Apple Music.
Salamu alaikum. Ka san yawanci idan aka zo mana nan ana sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa ka zo. So za ka sa mana hannu.
Ni daman an ce wai a nan in aka sa hannu ake ba da kuɗi ko?
Ake ba mu dai. Ba mu ake. Ehe, na manta ɗazu. Mutum biyu zan baka. Adam D. Danja, Allah ya gafarta mishi, da Usaini Danko. Za ka zaɓi mutum ɗaya.
To. Oga Hussaini ya haƙuri saboda ai mamaci ne. So na zaɓe shi.
To abu uku da za ka iya faɗa akan halayen shi.
Tabbas. Mutum ne mai haƙuri, sannan kuma yana son ya ga ya taimaka wa na ƙasa da shi. Sannan kuma baya ɓoye abin da yake cikin ransa.
Masha Allah, Allah ya gafarta mishi.
Amin ya Allah.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Sannan kuma za ka yi mana selfie saboda ka a ce ban taɓa selfie da kai ba.
Amma ana biyan kuɗi fa Hajiya.
A'a, ba komai, ba komai. Thank you. Mun gode sosai.
Thank you.
Mun gode da zuwa. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Sadiq Saleh. Kada ku manta ku ci gaba da subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan ku rubuta mana a comment section waye kuke so ku gani. Salamu alaikum.
Ya ƙara samun.